Wane ne sunan kamfanin complete? Sake daga farko. Alhaji Abubakar.
Alhaji Abubakar Muhammad, a sunan kamfanin ABM. Yadin Buni har Taraba muna tafiya wannan noman. Daga wannan noman da tsintar kaina a cikin wannan sana'a, sai zama idan kayan mutane ya lalace, misali tractor ta lalace, tunda ni na san Kano, sai a ce in je Kano, sai a zo wajena neman kayan, je in samo kayan. A wannan lokacin duk Kano inda ake sayar da kayan tractor wuri biyu ne ko uku. Na farko akwai Alhaji Isiyaku, sannan akwai
Da kana gyara?
Yawa, da noman muke yi. Kafin noma sai muka fara saye da sayarwa, duk wanda abin sai na ga cewa to ai in tsaya kan harkar saya da gyarawa shine yafi. To aƙalla da ba mu wuce mu biyar ko shida ba a bakin rawun da muke aiki. Duk inda ka ga mai harkar wannan rawun ɗin nan shine ya haife shi. Saboda haka a wannan rawun yanzu muna da membobi a wajen, muna da sama da mutum 500 siya su sayar da masu gyara ta implement, duk abin da ka kawo, kowane irin mashin ka kawo daga waje, a gurin ba za a rasa wanda zai zo ya gyara ba. Ka in dai akan harkar kayan noma ne.
Ranka ya daɗe, wani irin ci gaba wannan, kamar da ka faɗi ci gaban da wannan sana'a take ba wa matasa ta fannin jiha, wani irin ci gaba take ba ta?
Musamman ɓangaren noma.
A ɓangaren jiha, wani irin taimakon da muke bayarwa ko take bayarwa?
Eh, kuke bayarwa.
Taimakon da muke bayarwa shine dukkan yaran da suka rasa yin aikin yi, mukan janyo su. Yara da yawa za ki gan su yan shaye-shaye ne, za su fara daga zuwa wani abin da zai fara, zai fara zuwa, "Alhaji, ka taimake mu, ka ban ₦10," irin masu neman ɗan kuɗin shaye-shaye nan. Sai mu ce, "Ɗauke wannan ƙarfen, kai a kama wannan ƙarfen da shi a ɗaga." Idan ya tashi, ɗan abin da aka samu da mu abin da muka bashi da abin da masu saya suka bashi, in kuma gyara mutum ya kawo, ya ga an shigar da wannan yaro, abin da aka bashi ya ji daɗi, gobe sai ya sake dawowa, jibi sai ya janyo abu. Tsince su a titi, muka tsince su suna tafiya, amma daga zo ka ɗauka mana wannan, gobe ya dawo, jibi, wallahi suna nan sun zama.
Wane gudunmuwa take ba wa manoma?
Eh?
Wannan kasuwanci wane gudunmuwa yake ba wa manoma?
Abin da yake ba wa manoma, ai duk inda kika sani a ƙasar nan, ko a wani ƙasa ka je ka siyo mashin, babu yadda za ka yi sai ka yi da mutanen mu kowa. Yanzu duk yaran da suke eriyan nan gabaki ɗayansu, ba mai sha'awar ya je ya nemi aiki a gurin gwamnati, ba mai sha'awa zai je ya ɗauki aiki a gurin gwamnati, babu. Kuma alhamdulillah koyaushe kuma yaranmu suka tafi ƙasashe, misali za a tafi kaman Lagos, kaman Onitsha, Calabar, Akwa Ibom, Adamawa, Taraba, duk inda kika sani nan muna da membobi. Yaranmu waya kawai za a yi a ce ga wani zai sai da kayan gidan gonarsa, ga wani zai yi kaza yana neman ku turo masa mai gyara, ga wani mashin ɗinsa ya lalace a cikin yara. Daga nan abin da ya shafi Na'ibawa, wallahi ba za mu rasa yara abin da ya kai kusan miliyan 5 ba. Suna nan wasu nan ba, to waɗansu suna can jeji suna farauta, wasu sun je neman gyara, wasu an ɗauke su sun tafi har ƙasashen Yarabawa, suna zuwa nan Lagos, mu tura musu yara daga nan su je su gyara musu kayansu, abin da suke so aiko Kano mu sayar musu, su sake su yi wobi zuwa can. A da yake damun mu shine mafi yawa sai ka ɗauko kaya daga nisan ƙasashe, Lagos, ina ne, ko ina an ka je aka rubuta waybill agreement, yaran mu za su shigo da kaya. Daga sun shigo Kano can, ko da yake alhamdulillah mun riga mun yi zama da waɗanda suke ɗan matsanta musu, misalin mutanen civil defense. Kaga ita tractor ba abu ne wanda za a ce bari in je in sace ba, ta a fita da gudu ko a buge mutum a fita da gudu, amma baka taɓa jin an ce ma ga tractor sata ba. Mutum bai taɓa ganin tractor sata an ce wannan ko a kotu ko a police station sato ta aka yi ba, bai taɓa gani ba. Amma sai aka zama ana samun wato mutane suna matsantawa Membobinmu. Ko kana bacci sai ka ji an kira ka. Amma mun samu, alhamdulillah, akwai shugabanninsu da muka yi zama da su, suka ce motar da duk ta tafi wajen noma ba damar wani ya tare ta. Sun ba mu, akwai wani shugabansu, akwai, mun samu kyakkyawar fahimta da su a yanzu. Kuma kin san mutanenmu sukan ɗauki haya daga Adamawa, daga nan Kano ka kai Adamawa, in an gama daga Adamawa ka kai Taraba, daga Taraba ka dawo Kura, daga Kura ka dawo nan. Haka ake ta yawo da wani. Daga damuna ta sauka za ka fara ganin traktoci ta ko'ina suna yawo.
Haɗa kayayyaki.
Hada-hadan kayayyaki, to an fara lokacin da a bazara. Idan bazara ta yi, to a wannan lokacin kowa yana da ɗan abun da zai siyar. Kowa yana da ɗan abun da zai siyar. Daga bazara har ruwan shuka ya sauka. Ƙwarai gaske. Sai dai idan dukkan gonakai sun cika da ruwa, to a wannan lokacin babu wani hada-hada a wannan lokacin.
Ranka ya daɗe, wani albishir kake da shi ga kwastoma dangane da nau'in kayayyaki?
Kamar nau'in
Wannan kamfanin naka na ABM Kadawa, wani irin harkoki kuke a wannan kamfanin naka?
Harkoki shine na gyare-gyare, mu sayo mashin mu gyara.